Muhasa Talabijin da Muhasa Rediyo da Hausa muke magana. A wannan yammaci muna tare da Abdullahi Musa Huguma, ɗaya daga cikin masu fashin baki da kuma sharhi akan abubuwan da ake tattaunawa a cikin wannan shiri. Sannan mun karɓi bakuncin Comrade Ambassador Taso Idris Soja, shugaban gudanarwar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa baki ɗaya, wanda kuma da su ne za mu tattauna batun da za mu tattauna a cikin wannan shiri. Kar a manta, za a yi bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram, X, duk @MuhasaTBR. Da fatan masu kallo da saurare za a kasance da mu. Kwamarar mu ne baka barka da shigowa cikin shirin Ina Muka Dosa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Baba Huguma.
To, masu kallon mu Haka gaskiya ne.
A karo na biyu.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa. Muna fatan an yi lafiya.
To, masu kallo da sauraro, yau batun da za mu tattauna a kai shine batun rasuwar tsohon kakakin, wato shugaban 'yan sanda ne da ƙasa ko sojoji?
Shugaban mai magana da yawan
Mai magana da yawun hedikwatar tsaron Najeriya na ƙasa baki ɗaya ba, marigayi Janar Rabe Abubakar, wanda Allah ya wa rasuwa a ranar 13 ga wannan wata na Yuni da muke ciki, wanda idan masu kallo da saurare suna bibiyar kafafen sada zumunta da kuma tasoshi kamar namu, musamman ma tashar Muhasa Rediyo Talabijin, mun kawo muku rahotanni na musamman daban-daban wanda ya yi bayani tun daga lokacin da masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da shi da matarsa, har kuma kawo lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa.
Rabi Abubakar.
Maganganu suna ta yawo daban-daban akan mutuwar wannan bawan Allah. Wasu suna ganin cewa sakaci ne na gwamnati, wasu kuma suna ganin cewa halin da ƙasar nan take ciki, musamman idan aka ɗauki batun matsalar tsaro da ake fama da ita, cewar gashi masu kakin suma ba su tsira ba, to balantana kuma a kai ga ɗan talaka. An ga dai irin rasuwa da wannan bawan Allah ya yi, tun ana sakin bidiyo ɗinsa ana gani irin ƙasƙanci da wulaƙanci da waɗannan bayan Allah suka riƙa yi masa, a sake shi, a sa shi yana roƙon gwamnati da sauran bayan Allah cewa su biya musu bukatunsu domin su samu su tsira da rayuwarsu. Matarsa ta yi, shi ya yi, har bidiyo na ƙarshe wanda ya fita, Comrade, idan ba ku manta ba, ya fito tare da ciwo a jikinsa, wanda ita a yanda ita gwamnatin jihar Katsina ta fitar cewar yana tare da ciwon hawan jini da kuma ciwon suga, wanda shine ajalinsa, wanda kuma a ƙarshe iyalansa suka tabbatar da cewa babu ɗaya daga cikin waɗannan cuta da take jikin mahaifinsu, wanda ma a labarin da ya iske ba a yau ɗin nan cewar a yanda suka gani saran maciji ne ya yi ajalinsa. To, da kuma dai batutuwa daban wanda masu kallo da sauraro idan kuka biyo mu cikin wannan shiri, muna tare da waɗannan bayan Allah kuma za ku ji batun da za mu tattauna. To, kuma da Baba Hukuma, kafin mu ce komai, bari in fara magana da Kwamar. Kwamar, ka ji batun da muka ɗauko za mu tattauna.
To, Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Da farko dai, gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, musamman Kano State Human Rights Organization Forum, za mu fara miƙa ta'aziyar mu ne ga ɗaukacin iyalan wannan bawan Allah wanda ya jarumi ne kuma ya jajirce wajen tallafawa ƙasa da kuma bawa ƙasa tsaro, kuma ƙarshe ga inna rayuwarsa ta kasance. Don haka muna miƙa ta'aziyar rashinsa, muna yi wa kuma iyalansa ta'aziyya baki ɗaya. Sannan kuma muna taya wa ƙasa ta'aziyar rashin jagora, ko kuma in ce jigo a wannan ƙasa tamu baki ɗaya. To, wannan abu da muka kalla sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun sha faɗa, musamman mu masu rajin kare haƙƙin ɗan adam, akan cewa babu tsaro a Najeriya. Kwata-kwata babu tsaro. Amma akwai tsaron dai, abubuwan da ya kamata su jami'an tsaron su yi ba kasafai suke yin sa ba. Kuma muka danganta abubuwan, muka yi ta kiraye-kiraye akan cewa lallai lallai gwamnatin tarayya da gwamnatocin jiha, wajibi ne sanatoci da kuma 'yan majalisu su tashi tsaye akan ganin cewa an samar da tsaro, domin sai da tsaro komai zai tafi a ƙasa. Kuma mun sha maganar, mun sha faɗa, Mun sha kuma nuna gwamnati da yatsa akan cewa lallai lallai abubuwan nan fa da suke faruwa babu shi. To amma ka san ƙarƙarin mu masu rajin kare haƙƙin ɗan adam, sai dai mu ba da shawarwari, mu kuma yi rubuce-rubuce, amma aiwatarwa kuma ta mahukunta ce. To wannan abubuwan da muke ta faɗa, muke ta maganganu a kai, musamman 'yan gwagwarmaya, to hakan shine a yanzu kuma yake ta faruwa. A ce tsaro, mutum in ya fita daga gida zai yi sallama da iyalinsa, walau ya dawo walau bai dawo ba, a'a ɗan kasuwa ne, a'a wani ne ya tafi neman abincinsa, ba dai ba ka da dai takamaimai cewa za ka dawo gidanka. To yau ta kai ta kawo, tun ana kama talaka, ana kama ɗan dako, ana kama matafiya, 'yan kasuwa, yau ta kai ta kawo an fara kama jami'an tsaro.
Wanda su ne kare
wanda su suke da haƙƙi yawa, suke kare ƙasar.
Talakawa.
To idan ana kama irin wa'annan, ana kama talaka, ina zai sa kansa? Kaga sai dai kawai mai ta cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma mu ci gaba da addu'o'i. Kowa in zai fita kuma ya san irin addu'o'in da ya kamata ya dinga yi. Amma wannan abin da ya faru, ba dai abin da za mu ce ga baki ɗaya, sai dai mu danganta abin da laifin hukumomi ne. Su kansu hukumomin tsaron suna da laifuffuka. Ya kamata a ce su ɗauki shawarwarin, ko da gwamnati ba za ta aikata ba, su su je su aikata. Muna ganin abubuwan da ya faru a zamanin wasu gwamnatocin da suka gabata. Soja ɗaya ko biyu aka kashe, amma me aka yi wa ƙasar? Me aka yi wa garin da ya yi wannan abin? Amma yau a ce janar ɗin soja ba shi da immunity ɗin da zai fita da shi da iyalansa ya dawo lafiya, a ce yau babu shi a rayuwa.
Kuma ba shi ne karo na
Kuma ba shi bane karo na farko ba, ba shi bane na biyu ba, ba shi bane na uku.
na huɗu, na biyar, na shida, Ba ba ne ba.
Duka. Eh, wannan abun magana ta gaskiya sai mun tashi tsaye.
Ta Allah ya sa mu Baba Guma.
Eh, wannan shine.
To, Hajiya Binta.
Gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki ba suna ganin cewar su ba laifin su ba ne, al'umma ana ta danganta da haka, ya kake ganin wannan?
Wato wannan al'amari, kamar yadda Kwamar ya faɗa, abin tsoro ne ƙwarai da gaske, a musamman mu talakawa. Idan ka ga an ce yau an fara ta kan masu tsare ka, masu baka tsaro, an faɗa raɗarsu, to kai talaka kaga sai ka shafa kanka ruwa. Kamar yadda ya faɗa, sai dai a ta addu'a, domin abin mamaki da abin tsoro shine Janar Abubakar Rabe ba shine na farko da aka kashe ba a jerin manyan hafsoshin sojojin Najeriya wanda wannan matsala ta ta'addanci ta ritsa da su. Akwai wasu daga ciki, akwai Janar Alkali. Janar Alkali a Katsina aka yi mar abin nan, a Jos aka yi mar tara-tara, aka kashe shi, aka jefa gawarsa a rijiya.
Rijiya.
Shiru kake ji, babu abin da aka yi. Akwai General Usaini, wanda ɗan jihar Edo ne, wanda soja ne, a combatant soldier, mai cikakken jajirtaccen soja. A Yadi Buni, hedikwatar tsaro ta sojojin Najeriya da ke yaƙi da 'yan ta'adda, suka kai musu farmaki a wannan sansani. Ya yi ƙoƙari ya kare kansa ya shiga mota, amma labarai da suka zo mana cewa, duk da cewa rundunar sojan Najeriya ta karyata cewa an ce babu mai a motar da ya shiga, da ya shiga ya zauna a wannan motar ya tada ita, to da sai ya yi barna sosai, ya kashe wannan 'yan ta'adda da yawa. Amma ya kunna ta tashi saboda ana zargin cewa ba mai a cikin motar. Duk da cewa rundunar sojan Najeriya ta ce ƙarya ne, ba labarin ba haka yake, to shi ma dai ya kwanta dama. Akwai shi General Tsiga, wanda tsohon kwamanda ne na hukumar kula da yi wa 'yan ƙasa hidima, wanda shi ba bai mutu ba, Allah ya taimake shi, shi kwanansa bai ƙare ba. An je aka je aka karɓo shi, aka saki shi.
Bayan sun karɓi kuɗin.
To bayan sun karɓi kuɗin fansa, sai ga Rabe Abubakar. Rabe ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaskiya, bauta wa Najeriya a ɓangarori daban-daban, ɓangaren aikin soja, kuma mukami da ya riƙa na kwanan nan shine kakakin rundunar hedikwatar tsaro ta Najeriya gaba ɗaya.
Kwarai kuwa.
Babu abin da bai ba akan ya kwantar da hankalin mutane akan maganar tsaro da kuma cewar Najeriya da sojojin Najeriya suna iya bakin ƙoƙarin su wajen ganin cewar an magance wannan matsala ta tsaro. Ashe bai sani ba, shi ma ƙarshen ta yana hannun waɗannan 'yan ta'adda. To babban abin baƙin ciki shine kwanakin da shi Abubakar Rabe ya yi janar, Allah ya gafarta masa, kwanakin da ya shafe a hannun 'yan ta'addan nan, ya kamata a ce, ni a fahimta ta, comrade, wannan kwanaki ya kamata duk yadda za a yi, idan diya za a biya, a biya diya, idan shiga za a yi da ƙarfin tuwo da ƙarfin soja a kwato shi, a kwato shi. Amma ya kwashe wannan kwanakin babu abin da aka yi. Gwamnatin Katsina tana maganganu, ta kasa yin komai.
Rundunar sojan Najeriya ba mu ji ta ce komai ba, ba a ɗau mataki ba. Wai sai a jiya ne ake cewa wai rundunar sojan Najeriya ta fara wani samame da ta kafa wata abin nan tsaro na musamman da wani suna da suka bashi a jihar Katsina yanzu. Sakamakon mutuwar Rabe za a shiga a yi ta fafutukar a yi ta kashe 'yan Amma ta baya ta rago.
Kashe 'yan ta'adda.
Bayan
Ba a yi wannan abu ba sai bayan da aka zo sai da abin ya faru tukuna.
Sai da abin ya faru
Wannan bawan Allah ya cika da kafin ya mutum sai a yi ƙoƙari ko a ƙoƙarin abin nan yantar da shi ne, kwato shi ne. In ya mutu to kaga an cewar an yi wani abu ƙoƙari ƙwarai da gaske. To wannan abin da ke nuna mana kwanan nan akan wannan mutuwar, General Buratai ya yi magana.
Ya fito
yake cewa wannan abin da ke faruwa ana ganin an fare wa sojoji ɗauki ɗaiɗai, janar janar ana kashe su. To idan aka yi wasa abin zai gangaro ya taho kan 'yan siyasa da gwamnoni da ministoci da 'yan majalisar tarayya da sanatoci, ce wannan abin zai gangara kansu. Dole a yi a hankali. Ya ce ya kamata a ɗau mataki na gaggawa, bai kamata a bar wannan abin ya ci gaba a haka ba, domin dama talakawa su
Su ai sun riga sun abin nan.
Ko yau mun samu rahoto daga jihar Sokoto cewa akwai garuruwa guda 26 ƙauyuka Ta'adda sun hana noma a ƙauyukan, sun ce sai sun ba da haraji tukuna.
wanda duk sun fice.
Yanzu ana nan tattara haraji suke yi, suna nuna su ba wa 'yan ta'addan nan sana'a, ba su dama su je su Ya ilahi, Wannan abu akwai takaici a cikinsa.
Su je su noma abin da za su ci.
Kuma rundunar 'yan sandan jihar Sokoto an tambaye ta, ta ce kakakinta ya ce su ba samu wannan labarin ba. Wai irin wannan labaran su al'ummar garuruwa ba sa kawo musu labarin. To kaga watakila al'ummar garuruwa sun dawo daga rakiyar hukuma ne.
Tunda sun je sun kai kukan ma babu wani abu.
Sun kai kukan ba za a ƙwarai kuwa.
Ba za a magance musu Wannan abun yana da haɗari gaske. Haɗarin sa, Hajiya Binta, ƙasashen duniya daban-daban da suka shiga irin wannan matsalolin suna da yawa.
Haka ne.
Ƙaramin misali akwai Somalia. Al-Shabab yanzu ta kai ƙarfin girman Al-Shabab da yadda ta zama kasurguma na ƙungiyar ta'addanci.
Ta girma sosai.
Somalia ta girma. Kuɗin da take da shi ya fi na gwamnati.
Gaskiya ne.
Saboda haka irin waɗannan abubuwa, 'yan ta'addan nan suna karɓar kuɗi miliyoyi na fansa, ana kawo musu gudunmawa daga wasu ɓangarori daban-daban. Muna tsoron kada su yi ƙarfi irin na Alshabab.
Wanda ya zama da su ne suke ba da iko a ƙasar ba.
Su suke dictator, suna juya ƙasar abin da suka dama. In suka fi ƙarfin gwamnati, abin da zai faru kenan. Sannan misali ɗaya zan kawo, ƙasar Ecuador. Ecuador tana kudancin Amurka, South America. Ecuador ta kai ɗan takara ne na shugaban ƙasa ya fito yana kamfen, ya hau duro, ya ce zai maganin 'yan ƙwaya, zai maganin 'yan ta'adda, zai maganin 'yan fashin daji. Suka ja kunnen suka ce kai ya sake faɗa, kai ya kuskure ya sake faɗa.
Gaskiya ne.
Ya ce sai ya faɗa, ya sake hawa duro, suka ce za su kashe shi ba. Ya hau duro ya sake wannan a wannan kamfen ɗin, Hajiya Binta.
Ya sala.
A nan da suka harbe shi. To kaga irin waɗannan abubuwan ya kamata gwamnati mu ɗau mataki, gwamnati ta jajirce. Kamar da muka faɗa, sojojinmu wallahi jajirtattu ne, Hajiya Binta.
Suna ƙoƙari.
Suna da ƙoƙari, amma abin da yake faruwa akwai matsaloli da yawa a ƙasa. Ya kamata idan babu makamai su fito su gaya mana. Idan akwai abin da suke buƙata wajen gwamnati su fito su faɗa. Bai kamata a zauna durum a ƙi yin komai sai a yi ta bi ana masa ɗauki ɗaiɗai. Idan aka fara irin wannan abu ba san inda zai kare ba.
To su da suke tsaron ƙasar ana ta bin su ana ɗaɗɗauke su, kai talaka ina zaka shiga ke?
Kaga an kashe mai ritaya, an kashe wanda bai ritayar ba, an kashe wanda yake kan aikin, an kashe wanda ma a sansanin sojan yake, sansanin da suka Janar Usaini dan jihar Edo, a sansanin soja yake, aka kawo hari yan Boko Haram, ya ruga a guje ya shiga mota, yana ƙoƙarin ya samu tankar da zai hau ya je ya musa raga-raga, ya kunna ba mai a ciki ko kuma ta itashi dan an ce tunda ba an ce ba mai bane.
An kashe matasan wanda ake ji da su.
To wai a ce ma wai a ce jami'in tsaro kamar wannan, wai a ce wai babu mai a motarsa.
A an ce wa ƙarya ne, an ce da mai.
Sun
To ta tashi
Ai ranka shi daɗe, abin da zaka duba idan aka ce babu kaza, ka ji an faɗa a social media ko ka ji wata kafa ta faɗa, to ka tuntuɓi abin da akwai ƙanshin gaskiya a ciki.
Kafan yaɗa labarai.
Yanzu maganar da kake ta rashin tsaron nan na Katsina, Zamfara da shauransu, maganar da jami'an tsaro suke faɗa cewa wai ba a gaya musu, akwai garin da idan ka shige shi kwata-kwata babu sabis a garin, ba wata hanya.
Ta yaya za a yi abu a ce za a Idan ka fito ka ce za ka fita a hanya a ba a harbe ka ko kuma a ce za a kama ka.
Ta yaya za a je a gaya musu cewa gashi? Babu. Akwai akwai a Zamfara garin da na shiga, tun da na shiga garin a mashin daga Kankara in ka ɗauka za ka shiga garin, ₦3,000 za ka biya.
Ka shiga inda garin yake, garin in ka shige shi, wallahi sai dai ka ga fitila irin cocilan da su ake hahaskawa, kuma al'umma ce jingim a ciki, kuma manoma masu arziki.
Ba wuta.
Ba wuta, ba komai a irin wannan. Kuma sannan idan sabis kake nema, wai za ka kira waya, to sai ka je wani dutse ƙato.
Ka hau can sama.
Sannan ka hau, kuma in ka je wata area ce za ka ja, ta ya za a yi a je mutanen gari su abin nan?
Su hau su je wannan gurin
Don haka magana ta gaskiya, jami'an tsaro suna ƙoƙari, sannan kuma shugabanni ba sa abin da ya kamata. Duk jami'in tsaron da zai zo a ce yana ba wa ƙasa, yana hidimta mata, ko ya ritaya, kuɗin ritaya sai ya ƙi fita, ko idan an kashe shi yana tunanin ɗansa fa ko kuma iyalinsa ba su san a halin da suke ciki ba, yaushe za su shiga irin wannan surkukumin dajin su yi abin da ya kamata? Sannan barayin nan, wa'annan 'yan ta'addan suna ciki, su fa kawo musu za a yi. Ko me suka ce a yi musu sai an musu. Su kuma al'ummar da ake wa wannan, ta yaya za su je su nemo?
Gaskiya ne.
To, kwamar da Baba Hukuma, kan wannan batu dai Barista Audu Bulama Bukarti ya yi sharhi, ya yi kuma bayani daki-daki game da wannan babban rashi da aka yi na wannan bawan Allah. Ina ga da masu kallo da sauraro da ni da ku za mu je ga wannan bayani da shi Barista Bulama Bukarti ya yi, mu ji wato batutuwan da ya ambata a ciki, wanda a cikin batun nasa har da batun da Baba Hukuma kai cewa akwai ƙasashen da a yanzu 'yan bindiga su ne suke tafiyar da harkokin ƙasashen.
Su suke riƙe da ƙasashen.
To, Najeriya ba ma fata idan ba ta yi wasa ba za a kai ga wannan, ba ma fata. Kada
Ba ma fata.
Allah ya kiyaye.
Allah ya kawo mana wannan
Amin, amin. Amma sai an ɗau mataki.
Allah ya tsare.
Sai an ɗau mataki. To, bari mu je ga wannan magana da Barista Bulama Bukarti ya yi.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanzu nan ina kan hanya nake karanta mummunan labarin mutuwar Major General Abubakar Rabe a hannun 'yan bindigan da suka kama shi. Wannan babban abin takaici ne, babban abin kash, kuma babban abin tur. Muna fata Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah kuma ya ba iyalin shi haƙurin jure wannan rashi na shi Major General Rabe. Kuma ya kamata yan uwa su gane cewa ran general ɗin soja bai fi ran duk wani ɗan Najeriya da ake kashewa a ƙauyukan Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi ko Borno da Yobe ko ɓangaren Kwara da Nasarawa da Niger wanda hare-hare suke ta ƙaruwa a yanzu ba. Ran general ɗin soja bai fi ran lebura, bai fi ran manomin da ake kashewa ba, amma kuma akwai babban darasi a wannan kisa, duk da ran nashi bai fi na sauran al'umma ba. Babban darasin kuma shine cewa 'yan bindigan nan fa suna ga sun yi ƙarfi da ƙarfin gwiwar da za su iya tunkarar kowa su yi masa cin kashi, kuma suna ga sun yi ƙarfin da za su tsokani gwamnati yadda suka ga dama, don suna ga kamar gwamnatin ta gaza wajen yi musu komai. A ce general ɗin soja, tsohon mai magana da yawun sojojin Najeriya baki ɗaya, shi ne 'yan bindiga za su kama suna masa bidiyo, suna masa wulakanci tare da iyalin shi, irin wanda muka gani a cikin makonnin nan da suka yi wa Janaral Raban, kuma yanzu gashi nan sun yi dalilin mutuwarsa. Na ga gwamnatin Katsina ta ce hawan jini ne da kuma wato ciwon sigan shi ya tashi, amma dai mun san cewa waɗannan mutane su ne sila, su ne sababin mutuwarsa. Akwai abin da a doka ake kira but for, tunda ai da ba su kama shi ba, da in wannan cutar tashi ta tashi, ko zai sha magani ko zai tafi asibiti, kuma ko da kwanan shi ya ƙare ya rasu, bayan an yi iya ƙoƙarin magani ne da zuwa asibiti. Amma da yake sun kama shi, sun sa shi cikin baƙin ciki da kunci da wahala, sai kuma gashi cutar ta tashi, kuma su ba su da maganin da za su masa. Kaga kenan a dokance su suka kashe shi, ba ciwon siga ko kuma magana ciwon wato hawan jini ba, tunda su ne suka yi silar tashin ciwon sigan da ciwon hawan jinin, kuma ba su da maganin abin. Babban darasin a nan shine mutanen nan fa kullum ƙara ƙarfi suke yi, kuma ba a kan General Rabe aka fara ba. Ba a jima ba aka kama Brigadier General Maharazu Tsiga, ya yi kwana 56 a hannun 'yan bindiga a bara, Kuma rahotanni suka tabbatar da cewa sai da aka tara maƙudan kuɗaɗe aka biya su suka sako shi. Shi alhamdulillah sun sako shi da ran shi. Amma 'yan bindigan da suka yi masa wannan abun, ba mu ga an tashi an musu wani abu na musamman da yake nuna cewa sun taɓa janaral ɗin soja ba. Haka kuma kafin shi, Major General Alkali, 'yan bindiga mugaye marasa imani suka tare shi a Jos, suka yi masa kisa na wulaƙanci, suka ɗau gawarsa kuma suka jefa ta a cikin rijiya. Daga ƙarshe kuma aka yi bincike, har rijiyar da suka jefa gawar sai da aka kai mu aka nuna mana, ga bidiyo ga hoto, cewa sun ansa laifinsa, har sun kai masu bincike rijiyar da suka jefa gawar shi, amma har yau ba a hukunta su ba. Yau tsawon shekaru nawa da kisan shi? Me ake goya wa 'yan bindigan nan shine za ku iya taɓa janaral ɗin soja, za ku iya kashe shi, ba abin da zai same ku. Za ku iya sanadiyan mutuwarsa, ba abin da zai same ku. Za ku iya karɓar kuɗin fansa, ba abin da zai same ku. Kuma wallahi in aka ci gaba haka, to haka za su yi ta kama janarolin sojojin, haka za su yi ta kama manya-manyan tsofaffin 'yan sanda. In muka yi wasa za mu ga sun koma kan sarakuna, za su koma kan kwamishinoni, za su koma kan ministoci masu ci da waɗanda suka sauka. Duk wanda yake gani ma shi shafaffe ne da mai, wallahi sai abin nan ya cinye shi. Tunda ai ba wanda ya kai janaral ɗin soja tsammanin shi shafaffe ne da mai, amma ga abin da ya same shi. Kuma rashin tsaron nan kullum ƙara daɗewar da ya fa ƙara lalacewa al'amarin nan yake yi. Kuma tsoron da nake, na sha faɗa, shine kada fa Najeriya ta shiga halin da waɗansu ƙasashe suka shiga, musamman a wajajen wato Amurka ta Yamma, a Amurka ta Kudu, Southern American countries ɗin nan, ƙasashe irin su Ecuador. Ecuador kimanin shekaru 2 da suka wuce, ɗan takarar shugaban ƙasa ne ya hau mimbarin siyasa ya ce zai yi maganin cin hanci da rashawa, ya magance 'yan bindiga da ke damun Ecuador. Suka fito suka yi masa gargaɗi, suka ce kar ya ƙara magana a kan shi. Su 'yan bindigan suka ce kada ya ƙara magana a kansu, in kuma ya ƙara magana a kansu za su kashe shi. Ya ƙara magana, wallahi ba a yi sati ba suka je suka harbe shi a gurin kamfen ɗin takarar shugaban ƙasa. A Haiti kwanan nan rahoto ya sake fitowa a Haiti cewa 'yan bindigan Haiti kuɗin da suke tara duk shekara ya fi kuɗin da gwamnatin Haiti take tarawa. Haka Somaliya, kuɗin da Alshabab suke tara ya fi kuɗin da gwamnatin Somaliya take samu a haraji. Mu je mu duba ƙasa irin su Myanmar, yadda 'yan bindiga suka fi ƙarfin gwamnati. Mu duba ƙasa irin su Mexico, inda aka kama manyan shugabannin 'yan ƙwaya ba a ma iya ajiye su a Mexico saboda sun fi ƙarfin gwamnatin, sai dai a kai su Amurka a ajiye. Nan muke so Najeriya ta koma? Mutanen nan suna ƙara samun kuɗi in suka yi wato suka yi garkuwa da mutane aka biya. Suna zuwa su ƙara siyo makamai da wannan kuɗi, kuma kullum ta Allah da suke wannan aika-aika ƙara samun gogewa suke yadda za a amfani da makami, ƙara samun gogewa suke yadda za a kashe mutum in sun tashi kashewa, ƙara samun gogewa suke yadda za a saci mutane in sun tashi sata, ƙara gogewa suke yadda za su kai hari. Sannan 'ya'yansu suna tasowa suna shiga cikin wannan abun. In fa ba mu magance wannan abun ba, wallahi zai cinye kowa. Za a je inda fa kiri-kiri 'yan bindigan nan za su fi ƙarfin gwamnati. Kaga kenan yanzu babban aikin sojojin Najeriya shine su tashi su nuna cewa lalle an taɓa janaral. Kowa ya sani Kacalla Muhammadu ne ya kama shi. Suka fito suka yi bidiyo cewa mu muka kama shi. Suka ce ga bukatunsu, yau sun yi sanadiyan mutuwarsa. In har sojojin Najeriya suka kasa kaca-kaca da dabar Kacalla Muhammadu, suka kamo shi kamar bera ko a mace ko a raye a cikin sati 2 zuwa sati 3, to suna nuna cewa za a iya taɓa su a sha lafiya. Kuma wallahi in aka yi wasa, wata ran ministan tsaro ma sai an kame shi. Janarori yanzu ba muna magana retired retired ba ne, su Maharazu, su General Alkali, su General Rabe, wallahi sai an kama mai ran ma in aka ci gaba a inda ake nan. Kuma yan siyasa ba su tashi sun yi abin da ya dace ba, wallahi su ma masu ci da waɗanda suka abin nan da suke ganin sun girma suna da kumbar susa, su shafaffu ne da mai, wallahi wannan abin sai ya cinye su. Ya kamata gwamnati, musamman sojoji da suke yakan waɗannan mutane, su tashi su yi abin da ya dace. Idan gwamnati ne ba su ba su isassun kuɗi ko makamai ba, su fito su faɗa me suke tsoro, me yasa suka yi shiru. In Najeriya ta koma irin Mexico ko Ecuador ko Haiti ko Myanmar Ko Somalia, to wallahi kowa sai ya wahala. Kuma dama talaka ba daɗi yake ji ba a Najeriya a yanzu ma. Su masu kuɗin nan, masu kumbar susa da 'yan siyasa da manya-manyan sojoji da alƙalai da lauyoyi da wane da wane, su ne za su fi kowa shiga bala'i in ƙasar nan ta shiga ƙasar halin da wasu ƙasashe suke a ciki. Kuma hanyar da muka kama kenan in ba za a tashi a magance wannan matsalar ba. Fata na Allah ya sa mu dace. Janaral Rabe, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa sojojin da suke kai yanzu su koyi darasi daga wurin shi. Muna fata Allah ya gafarta masa. Shine shekarun baya ake hira da shi a rediyo, duk lokacin da aka kai hari ya fito yana cewa ai sun kusa magance matsalar rashin tsaro. Yau ga matsalar rashin tsaro ta cinye shi. Ba ina faɗan haka ba ne don mu ga laifin shi, a'a, don waɗanda suke kai yanzu, masu magana da yawun sojoji da masu kula da yadda ya kamata a yaƙi da 'yan bindiga da masu kula da kuɗaɗen makaman da ake fitarwa da masu kula da walwala da sojojin da wato da walwala da albashin sojojin da suke ƙasa, wadda kullum suke kuka cewa ana cutar su, ɗan ƙanƙanin albashi da alawus ɗin ma cinyewa ake ba a basu. Waɗannan mutane su ji tsoron Allah, su koyi darasi daga abin da ya faru da wannan janar ɗin da janarorin baya, su gane cewa in fa ba su magance wannan abin ba, in bai ci su suna cikin ofis ba, in suka sauka daga ofis wannan abin zai iya cinye su. Allah ya samu dace. Duk wanda yake da hannu ta kusa ko ta nesa a wannan matsala, Allah ya magance mana shi, Allah ya warware da aniyarsa, Allah ya daidaita su, Allah kuma ya magance mana wannan matsala, ya zaunar da ƙasar mu lafiya.
To, tsokaci kenan akan mutuwar Janar Rabe Abubakar mai ritaya, wanda Allah ya rasuwa ranar 13 ga watan Yuni da muke ciki, wanda Barista Audu Bulama Bukarti ya yi. Da ni da ku da masu kallo da sauraro, kun dai ji wannan batutuwa da barista ya faɗa, kuma dukkanin abin da ya faɗa dai kowa ya sani haƙuri. Na san akwai batutuwa a bakin ku, amma ina ga saboda yanayin lokaci za mu je dan hutun rabin lokaci. Insha Allah idan muka dawo kuma sai shirin namu ya dora. Masu kallon mu, shirin Ina Muka Dosa kenan kai tsaye ke zuwar muku daga gidan rediyo da talabijin na Muhasa, da Hausa muke magana. A yau muna tattaunawa dangane da rasuwar tsohon kakakin rundunar tsaron Najeriya, wato Mejo Janar Rabe Abubakar mai ritaya, wanda Allah ya rasuwa a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Muna tare da Comrade Ambassador Taso Idris Soja, shugaban gudanarwar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa baki ɗaya, da kuma Abdullahi Musa Hukuma. Za mu je hutun rabin lokaci, da muka dawo insha Allah shirin namu zai ci gaba. A dakace mu.
Waye kai to?
Sunana Sadiq Salihu Abubakar, inkiya Buzo Dan Fillo, inkiya Mai Suburbuda. Ku kasance da tashar Muhasa TBR domin samun ƙayatattun shirye-shirye a harshen Hausa zalla.
Me waɗannan? Jaridu ne?
Eh, yallaɓai.
Ban iya karanta Hausa sosai ba. Za ka iya karanto min?
Zan haɗa ku da babban mutum, shi ma ya gaya muku.
Muhasa TV, da Hausa muke magana.
So a nemi likitocin fata, kar a tsaya ana magani a gida ko shafe-shafe a gida.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na lafiya ta cikin shirin Ina Kwana.
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zo a sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin: 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba.
Ku dai ku riƙe taken, shi ke da riba.
Masu kallon mu da saurare, barka mu da dawowa cikin shirin Ina Muka Dosa. To kuma da Baba kuma mun tafi hutun rabin lokaci akan tsokaci da Barista Bulama Bukarti yayi. Abin tambayar shine, kamar yadda iyalan waɗannan mamaci suka yi bayyana cewar mutane suna yawan tambayar su, ana ta tambaya, kuma za ka gani ma ana ta tambaya a kafafen sada zumunta cewa ya aka yi ma har aka samu gawar nan da nan, da rasuwar tasa da kawo gawar za ka gani awanni ne.
Gaskiya ne.
Ya aka yi lokacin da yake hannunsu ba a iya bibiyarsa an je an kama ba? Ko da waya ce yanzu idan ta bata, idan har ana so a gano wayan nan a cikin a ranar za a iya yin tracking ko a je a to me isa yanda suke yin sa'in sana communicating tsakanin dangin shi wannan bawan Allah da su kansu wa'annan masu garkuwa da mutane, ya aka yi har aka yi kuma har suka fito da gawarsa har aka iya ɗauka aka sallace ta?
Gaskiya ne.
Dan ni lokacin da na ga bidiyon, Baba Hukuma, na ce to anya ku ba kaya aka zuba a cikin makara ake sallata ba? Ya za a ce mutumin da yake hannun yan tada kayar baya kusan sati 2 sai yanzu da aka ya rasu a ranar da ya rasu kuma a ce an samu gawarsa an
A ce kuma an je an karɓo ta. Gaskiya ne.
ka gani kwamar?
To, kamar yadda kika yi bayani, ni ma na ta ba wa zuciya ta wannan abun nan ɗin ƙwarai kuwa.
Eh. Kai ma wannan tambayar.
Nake cewa to ya mutumin da aka ce an yi kaza an yi kaza, ana neman ai kaza ai kaza ɗin nan, kuma har aka ce za a sallace shi lokaci kaza.
To.
Wannan abun ba ƙaramin bani mamaki yayi ba. Ya ban mamaki bai ban mamaki ba, saboda ƙasar Najeriya ce sai a hankali ga baki ɗaya.
Haka. Subhanallah.
Kamar yadda dai muka yi ta faɗa ɗin, ba tsaron to babu.
Haka.
Kuma laifin gwamnatin ne. Tun ka ɗauka tun daga kan gwamnatin tarayya ka dawo har gwamnonin jihohi, za ka ga gabaki ɗaya kamar masu ba su shawara ne ba sa ba su mai kyau ko kuma da abin nan.
Jihohi. Ya salam.
Magana ta gaskiya, lokacin da aka ce wannan abin ya faru, bawan Allah nan ya rasu, kuma muka ji sanarwa cewa an yi kaza, sai a zuciyata sai nake tunanin anya ba sojojin ne suka je suka yaƙi wa'ancan suka kashe su suka karɓo gawar ba.
Muna ta so mu ji an cewa ga ma matar da ita ma ake zaman jana'iza.
To wannan abin shi ya fara zuwan mun.
Ta.
Sai kuma na ji lokacin da ɗan yake cewa kuma har yanzu fa ba a sakan masa mahaifiya ba.
Mahaifiyarsa tana hannunsu.
To wannan ƙalubale ne ga rundunar sojojin ƙasar nan ta Najeriya gabaki ɗaya.
Haka.
Ƙalubale ne a kansu. In har za ku yi tracking, in har za ku je ku kama wani ɗan gwagwarmaya ko wani daga wani guri ko kuma ya faɗi magana a social media, a je a bibiye shi a kama, me yasa 'yan ta'adda suka gare su?
To.
Kuma alhalin an ce Najeriya uwa ce ta Afirka gabaki ɗaya.
Haka.
Akwai ƙasar da aka nemi a juyin mulki, Najeriya aka tura suka je suka yi duk abin da za su yi aka dawo da wannan abin.
Suka daƙile wannan abu. Haka.
Me yasa Najeriya wannan matsalar ba za a kautar da ita ba?
Wato
Wallahi idan an so a cikin minti ko kuma cikin awa 2, wallahi matsalar Najeriya nan sai an kau da ita.
Sai an yi maganinta.
In dai har gwamnoni da shugabanni musamman na ƙasa gabaki ɗaya da jami'an tsaro in dai har za su ba da haɗin kai, wallahi sai an kau da ita. Magana ta gaskiya, matsalar tsaro laifi kawai mu danganta shi kawai talaka ya ɗora wannan shugabannin.
Allah ya kyauta, Baba Hukuma.
wannan gaba da ya zo tana muhimmanci ƙwarai da gaske. Cewar an yi juyin mulki a jamhuriyar Benin, amma nan da nan aka tashi sojojin Najeriya suka je suka yi maganin abin. A dama hajiya mun sha faɗa, sojan Najeriya ne jajirtacce ne. Ya je ƙasashen duniya ya yi yaƙe-yaƙe ya samu nasara.
Sosai.
Ya ciri tuta a komai a ko'ina.
Haka.
Amma abin mamaki sai ga wasu mutane 'yan tsirari waɗanda ba makaranta suka je ba suka koyi aikin soja. Ba training suka samu, formal training suka samu horo na yadda za su harba bindiga ba.
Ba su ma iya riƙe bindigar ba.
'Yan harbin ba su ma iya riƙe bindigar ba. 'Yan harbin zaruru gane.
Wallahi.
Haka.
Amma suna riƙe da manya-manyan bindigogi, Hajiya Binta, waɗanda mu sojojinmu da yawa ana bayyana cewa ba su da shi.
Gaskiya ne.
Yanzu misali, in ban da abin kunya, ƙasar da take kasafin kuɗi trillions akan
A kan tsaro.
tsaro.
Akan tsaro.
Tun zamanin marigayi Muhammadu Buhari Ake ba da kaso mafi tsoka a ɓangaren tsaro na kasafin kuɗi. Har zuwa wannan gwamnatin, shekara 3 da Bola Tinubu ya yi, duk shekara harkar tsaro ce take ɗaukar kuɗi mafi tsoka na tsaro.
Sai kai mamaki ina kuɗin suke tafiya.
Amma sai kima abun mamaki, ina kuɗin yake?
Gaskiya. To.
Sannan ɗaya ke na biyu, ina makaman da aka ce za a so? Kwanan baya muka yi a nan Ina Kwana, muka yi a dandamalin Ina Kwana cewar an ba da dama za a so na'urori Za a sassaka su
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. A sassaka su.
CCTV.
Eh, ƙwarai da gaske.
Don a gano inda Yan masu to ina suke?
Ina suke?
Shiru kake ji an shuka dusa.
Shiru kamar an shuka dusa. Yanzu kuma a yanzu a Najeriya abin da ake magana, yan ta'adda ne suke da jirgi mara matuƙi, suna harba shi je ya barna. Amma mu har yanzu Najeriya mun ki mallakar jiragen nan. Kwanan baya ko yan kwanaki 2 zuwa 3, na ji ministan tsaro Janar Christopher Musa yana kawo kariya cewar yaƙin da ake a Iran da Amerika da Iran da Isra'ila da kuma wanda ake da Rasha da Ukraine ya taimaka wajen kawo wa Najeriya cikas wajen
Da Ukraine. Samar da tsaro.
Ta'azzara harkokin tsaron nan, saboda wai yawancin ƙasashen nan suna da ƙarfi, kuɗi suke zuwa su zuba su sai makamai, kafin ma a kera makaman wai sun kai kuɗi don a ba su makaman nan. To ni wannan bayani Abin da nake, a'a, ai wai makamai za su, amma ni abin da ke tunani, yau idan Najeriya tana so, wallahi tallahi Najeriya idan ta haɗa gwiwa da ƙasar China ko ta haɗa gwiwa da Rasha, babu makamin da ba za mu samu ba mu yaƙi da mutanen nan.
To me ya haɗa mu da su? A gobe ma sai an kawo.
A gobe, a yau ɗin nan.
A yau, a yi gobe sai kaga an kawo.
Ko a kawo kayan da za a kera makaman a ƙasar ba.
Shugaban ƙasa ya tura tawaga ta musamman gurin shugaban ƙasar China. Kasan su kamar aljanu suke.
Yanzu nan.
Aiki suke kamar aljanu. Ka tura yanzu kana neman taimakon su, wallahi babu ko kwabo ma China za ta taimaka wa Najeriya wajen yaƙin nan. Amma abin takaici, sai muka tafi America, muka je muka kawo sojojin America Najeriya.
Ita ma tana fama da kanta.
Tun da sojojin America suka zo Najeriya, babu abin da aka canja, ba abin da ya canja.
Komai daɗa dagulewa. Komai ma
Al'amura ma suka ƙara dagulewa.
Sai ma ƙara sai ma ƙara taɓarɓarewa da aka yi.
Abubuwa suka damalmale. Sai ƙara suke. Menene amfanin, ina tambayar, menene amfanin zuwan sojojin America?
Wala ba shi da amfani.
Sun zo da ƙaryar wai ana kisa Kiristoci, sun za su ba da taimako a hana ta'addanci, amma tun da suka zo din me ya canja? Kuma ba abin da ya canja.
Ai banda wannan ma, illa ma tashin mutane da suka dinga yi daga inda suke suna korarsu.
Saboda haka ni ina ganin to abin da nake so, Najeriya, America in tana da buƙata, dama mun san ita mai kwaɗayi ce, kwaɗayi ya ce, su bata abin da za su bata, amma su ƙyale mu mu nemo waɗanda za su taimaka mana da makamai mu yaƙi da ta'addancin nan mu samu kanmu. In ba haka Bukarti ya faɗi wannan magana ya jabanta.
Shine kawai abin da ya kamata.
Ni wallahi har na fara jin tsoro wallahi. Ya faɗi sunan ƙasashen nan, Mexico, ya faɗa irin su Ecuador, irin su Somalia a nan Afirka.
Ecuador.
Ka gane ko, ire-iren waɗannan ƙasashe yan ta'addan nan sun fi ƙarfin gwamnati, sun yi ƙarfi, sun fi ƙarfin gwamnati.
Sun riga sun yi ƙarfi. To kullum kuɗi suke samu.
To mu ma a yanzu
Kullum biliyoyin kuɗi suke
To ai a yanzu kuɗin da suke karɓa ma a yanzu ai ne ma yake Kan
To an kama hanya ai. Abin da yasa dan ta'adda ne zai kama mace a daji ya nuna a bidiyo yana lalata da ita.
A bainar jama'a.
Ya kama janar na soja ya nuna yana wulaƙanta shi, ya kama babban malami basarake, sarkin Gobir, abin da aka yi masa kenan.
Kwarai kuwa, Allah ya ji kansa.
Sarkin Gobir, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Wulakancin da ya sha a hannun yan ta'adda har Allah ya cika ya musu cikawa ba jan kwato shi ba.
Wallahi.
Wannan abu akwai takaici ga wannan harkar. Lalle ya kamata abin da ya faɗa, idan ana ganin sojoji tsofaffi akewa, to za a zo kan sojoji masu ci fa. Abin zai iya zuwa kansu a wanda suke kai.
Wanda suke akai ba? Ya amma
Sai dai ka ce manyan, amma ƙananan ma har yanzu duk ana ta faman
Ba a magana ƙanana ai, magana ake ta manyan Za kuma ya zo kan su shugabannin.
na manyan. Kwarai kuwa.
Kaga harkar nan da kake ganin ta,
Ya tafi kan 'yan siyasa.
Wallahi.
Ai
bai fi ƙarfin su tare convoy din gwamna ba. Ba su ƙarfin su tare convoy din speaker ko shugaban majalisar dattijai ba.
Wallahi bai fi ba.
Wannan yadda ake tafiya ɗin nan, ana ba su kuɗin fansa, suna ƙara ƙarfi, suna siyan makamai.
Suna siyan makamai a kawo musu.
Wallahi tallahi ya kamata mu shafa kan mu ruwa.
Wannan ƙalubale ne dai gaskiya ga su sojojin
Gwamnati ta ɗau mataki. Kalubale ne ga sojojin Najeriya, ga gwamnati.
Kuma abin da zai baka mamaki, wai shin ya ake shigo musu da wannan makaman? Ina bodojin Nijar, ina bodojin Najeriya? Duk waɗannan jami'an da suke kula da shige da fice, ta yaya ake shigo?
Kwamar, baka sha ganin jirgi mai saukar ungulu?
Duk muna gani.
A dazuka yana sauka, gashi nan ana nuna mana social media.
Amma kakka manta, Kakka manta, duk jirgin da zai taso ya shiga ƙasar ka, ko duk jirgin da yake ma daga nan, an san da zuwansa.
Babu kunya, babu tsoro. Ya kamata a san da shi. An san da shi. An san da shi. Wannan haka yake.
To ina ya je, ina ya sauka?
Ya kamata jami'an tsaro su dinga bibiyar irin wannan.
Ita ce wannan ayatan To
To wannan shine babban matsalar mu.
To tsaya, ina lokacin da aka ce Amerika za ta kawo Najeriya hari da aka dinga faɗa, ba an ce shugaban ƙasa ya ba da umarni a gyara sararin samaniya ba?
An fitar da kuɗaɗe.
An fitar da kuɗaɗe a yi gyaran.
Ina suke?
To ina suke?
To wannan shi kaga sai mu tura ofishin watakila ko mai ba wa shugaban kasa shawara akan harkar tsaro ko kuma ministan tsaro ya ba mu labarin me yake faruwa.
Harkar tsaro. Me yake faruwa, ya aka yi wajen
Amma gaskiya harkar akwai haɗari a cikin ta. Abin da ke ban mamaki, su shugabannin Najeriya yanzu hankalin su kacokan ya koma kan maganar zaɓen 2027. Ya za a ci zaɓe da duk wani ɗan majalisa, kuma jam'iyyar nan gaba ɗaya fa, dukkan su jam'iyyar, ba wai jam'iyya ɗaya ba ce, a'a, duk jam'iyyar nan hankalin su gaba ɗaya ya koma kan zaɓen 2027.
Tabbas.
Anya wannan babu haɗari a cikin wannan harkar? Anya talaka yanzu a ce talaka sai ya tara kuɗi ya ba da haraji sannan a bar shi noma.
Sannan ya yi noma.
Abin da zai ci.
Kuma gashi kayan noman kuma bai sauko ba.
Ya shiga yana noman, an shiga an je an kashe shi, an far masa.
An shiga An ji.
Ba ga yara, ba ga mata, ba ga tsofaffi, Ba ga soja.
Ba ga soja. Soja,
Haka.
To a nan nan hukuma wani dan tsokaci akan wannan matsala, akan danganta ɓangarorin gwagwarmaya 'yan human rights da cewa yawanci jami'an tsaro suna yin iya bakin ƙoƙarinsu, amma ana jin tsoron human rights. Tun da ake a Najeriya da wannan matsalar ta faru, ka taɓa jin dan human rights ya fito ya ce don me yasa aka kashe ɗan ta'adda? To me yasa al'umma suke ba da cewa wai dan human rights yake hana wannan?
To ai kai za mu yi wannan tambayar mu Tambayar tana
Kuma kullum ni kaina tambayar tana damuna, saboda majority zaka ga idan muka fito, za mu fito kafafen yada labarai mu ce jami'an tsaro, mu ce hukumomi, ya kamata a shiga a yi maganin wannan abun, sai ka ji ko limamai ko kuma wasu daga cikin jama'a sai su dinga cewa ai human rights za ta hana da shauransu. To mu kuma a kullum maganar da muke shine idan aka kama ka da abu kawai ka aikata a yi ma kawai shine.
A yanke maka hukunci, wai ajiye kawai,
Wallahi yawa akwai jami'an tsaron da za su ce ai suna zuwa suna yi, me yasa ku ba kwa mana ba kwa yin magana akai da shauransu? Mu ce muna yi. Wallahi ban ki ba a ce yau duk dajijjikan nan da suke da 'yan ta'adda suke ciki, ban ki ba a ce duk an je an sa musu wuta sun tafi, in ban da waɗanda aka kama 'yan ba mu ji ba ba mu gani ba. Kuma mu ɓangaren human right, ina magana da yawun Kano State Human Right Organization, ba mu yadda ba, kuma mun ba wa gwamnati wannan wa'adin na kwana 2, lallai ya kamata a bibiyi ina iyalin bawan Allah nan yake a karɓo su. Ba wai shi kaɗai ba, ba ma ita kaɗai ba, akwai mutanen da aka kama ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, suna nan da yawa.
Tare da su aka kama su.
Ya kamata ma wallahi kamata ya Majalisa ma fa gabaki ɗaya ta rufe majalisar su gabaki ɗaya a rufe, ba su da wani amfani.
'yan makaranta ƙanana. Ba su da To bari mu tashi da wannan. Masu kallo da sauraro, bari mu zo gare ku domin jin abin da za ku tofa albarkacin bakin ku akan wannan batu da muke tattaunawa akai. Lambar waya ta mu dai ita ce 09122223000 da kuma 07074575158. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Masha Allah, Hajiya Binta, kai tsaye kina tare da Prince Ibrahim Dan Alhaji daga karama kuma Bunkure.
To Prince, muna tare da kai.
Hajiya, mu kullum lissafin mu shine ya za a magance tsaro, ba a tattauna issue na tsaro ba. In dai ana so a magance harkar tsaro, Hajiya, sai an yi wasu abubuwa guda huɗu zuwa biyar. Na farko, Hajiya, dole sai an daƙile samar da makamai ga wayannan bayan Allah. Na farko kenan. Hanyoyin da suke samun makamai, ka hana samun makaman. Na biyu, sai ka san hanyar da za ka karɓe makaman hannunsu. Na uku, idan ka hana su wannan harkar ta'addancin, me za ka yi kuma domin ya replacing ɗin wannan ta'addancin wajen ba su kuɗi? Ma'ana in zaman banza su za ka samu su da sana'a.
Haka.
Abu na gaba na huɗu shine, Hajiya, akwai issue na tattaunawa. Sai na ƙarshe, Hajiya, dole duniya sai mahukuntan mu sun yarda za a magance tsaron. Kin ga abin guda biyar, Hajiya, kowanne guda ɗaya da aka sauka daga kai aka ce ba za a ba, to harkar tsaro ba za a magance shi ba a Najeriya.
Haka.
Dole wa'annan abubuwan suna da faɗi, fashin bakin su yana da faɗi, amma a dunkule, Hajiya, sai ka yi wa'annan sannan za ka samar da ƙasa a Najeriya, a tsaro a Najeriya. Hajiya, a Najeriya mutane guda uku ne ƙasar ba a taɓa sacewa ba a Najeriya. Na farko shugaban ƙasa, sai kuma senate president, sai kuma ki ce mini gwamna.
Wa'annan su kaɗai ne ba taɓa sacewa ba a Najeriya. Amma an sace kwamishina, an sace ɗan majalisa, an sace ciyaman, an sace soji, ɗan sanda, duk wani who is who a Najeriya an sace shi. Hajiya, idan ba su farga ba, sai an kai ga ranar da za a ci yau an sace shugaban kasa a Najeriya.
Hasbunallahu wa ni'mal
Of course, an sace sarki mai mulki, mai kasaita, mai ji da isa, an sace shi.
An kashe.
An sace ɗan majalisa mai takama da kuɗi da soja da waye. Ƙarshe an sace janar. Shi shugaban ƙasa da waye ke takama da janar, janar yake takama. To an sace janar ɗin, saura ya rage? Wa'ancan matakan guda biyar, hajiya, ko ba a bi su ba, Allah ya kyauta.
Amin.
Ina godiya sosai ga yau a taƙaice na yi saboda akwai mutane da yawa akan layi.
Gaskiya ne.
Muna godiya.
Ga sunan guda biyar ne, in dai an bi ta, hajiya, za a samu tsaro a Najeriya. Mai magana Prince Ibrahim Dan Alhaji da karamar kuma Bunkur na kuma tashi lafiya.
To masha Allah, muna ƙara maka an sace basaraki shine baka yi magana baka hada da basaraki ba da talakan ma gaba ɗaya.
Ai ya faɗa, ya faɗa, ya ce an sace sarki mai ci ma.
Sarki mai ci, sarkin
Mai ci, duk babu wanda ba a yi ba a duk maganganun da ya yi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Suna na Sabi na, ina kiran ku daga Tudun Murtala.
To muna jin ka, Malam Sabi'u.
Wato gaskiya tsakani ga Allah, hajiya, gaskiya fa abin nan fa yayi wa ɗan Najeriya yawa. Wato ku kanku da kuke tattauna abin nan, na fuskanci ku kanku ba a daɗare kuke tattauna shi ba.
To ina?
Mu kanmu da muke ji, mu kanmu ba a daɗare muke jin wannan abin ba. To gaskiya tsakani ga Allah, gaskiya tsakani ga Allah, ni dai shugabanci na Najeriya, gaskiya ni dai ban san wanda irin shugabanci ba ne ba. Saboda Allah, a ce ɗan ta'adda, mutum jahili wanda ba shi da ilimi, in ma yana da ilimin, saboda Allah shi ba wata gwamnati a ƙasa ba, amma saboda Allah sun buwayi kowa. Kuma yanzu shi wannan mutum yanzu da aka ce a wai ciwon siga ya kashe shi, to saboda Allah ko ba shi da cutar komai, ai bakin ciki iya kaɗai ma
Wallahi.
Bari ma iyalansa sun karyata hakan ba.
zai iya haɗe zuciya ma ya mutu. Yau aka ce janar ne fa na soja fa, saboda Allah kai kake da iko, kai kan kana da iko a Najeriya, ga mutane maƙudai a bayanka. Saboda Allah yau ka zo ka shiga hannun mutanen nan, saboda Allah, dan Allah da ba za ka haɗi zuciya ma ka mutu ba.
Gaskiya.
Gaskiya.
Kuma saboda Allah kuma shugaban kasa ga yan majalisun mu, to wai menene dan Allah wai amfanin yan majalisun mu ne wai?
Ba su da shi.
Wallahi tallahi ni dai ban ga amfanin majalisar Najeriya
Kamar ya ce dai a rufe majalisar
Wallahi a rufe ta kawai.
ba. Saboda Allah kawai da yan dumama kujera ne su zo kawai su dinga tsame talaka.
Za a ciyo bashi a kawo musu.
Wani abin da suka iya kawai in ba wannan ba.
Kawai shi ne.
To billahi lazi la ilaha illa huwa, janaza na hada muke har da rantsuwa. Na rantse da Allah akwai ranar kin dillanci.
Haka.
Wallahi wannan mulkin da Allah da sai ganin Allah ya ba su, wallahi tallahi ba shi ba cewa kai kawai su je kawai su zauna ba.
Wallahi.
Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a Najeriya.
Amin. Amin.
Kuma ko mun yi addu'a, wallahi tallahi sai jami'an tsaro tukuna sun kai sun yi aiki.
Haka.
Gaskiya ne.
Addu'a kadai ba ta yin aiki, gaskiya tsakani ga Allah, gaskiya an ta yi tsaye wallahi.
To Allah ya kama mana.
Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a Najeriya.
Amin. Amin ya rabbi, amin. To muna godiya sosai. Allah ya kyauta.
Allah kyauta. Wato harkar duk lokacin da ke tattauna na harkar tsaro na Najeriya, wallahi sai ka ji kamar kai kuka.
Ai kowa duk wanda zaka ji.
Saboda kai a matsayinka na wanda yake zaune a gari, kamar zaune gari banza, ka san hanyoyin da za a bi a maganin abin nan.
Haka. Sosai.
Amma su da suke ya kamata a ce sun san abin da yake akwai ba, amma sun kasa yin abin da ya kamata.
Sannan ok, to.
Bari mu ɗau waya sai mu zagaye. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Hajiya, barkan ku da yamma, da fatan kun wuni lafiya.
Alhamdulillah.
Mai magana dai Malam Basi mai kanti da garin Kunya.
To Malam Basi.
Kuma ya ji kamar yadda kuka tattauna, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wai yanzu kamar wannan umarni da sojoji suke jira. Idan ma a constitution na Najeriya ba za a iya ɗage wannan doka ba, kamar in aka shigo irin wannan yanayi. A ce in dai an zuba su a dajin nan, ba magana wani umarni da za su jira. Kawai duk wanda suka gani kawai in aka mai tambaya ɗaya zuwa biyu, in bai ba da amsa daidai ba, kawai a buɗe mai wuta.
To.
Ya kamata da za a kafa irin wannan ɗin a ga inda za a yi ko Allah zai kawo mana mafita. Amma dai gaskiya muna yaba musu su kansu ƙananan sojoji, Ubangiji Allah ya taimake su kuma Allah ya musu jagoranci.
Amin.
Su ne abin tausayi.
Kuma da kuma da wannan cewa Ubangiji kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Su ne.
Amin.
Ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. Malam Basiru kan da garin Kunya.
To Malam Basi, kamar na ji kamar za ka yi magana waya ta shigo.
To a nan a nan ni wani ɗan tsokaci da zan yi shine yanayin yadda ake ɗiban ma jami'an tsaron, akwai kusan shawarwari da ya kamata.
Na'am.
Yanzu kaga akwai matasa waɗanda masu son kishin ƙasan ne, masu kuma jajirtattu ne sosai, suna son aikin sosai, amma za ka gani yawanci shekarunsu Shi yake kawo matsalar da zaka ga ba a ɗebe su ba.
Ko ba su da hanyar
Kuma ba hanya.
Kuma ba su da hanya. Yanzu duk yaron da kaga an ɗauke shi soja, ba wai abin nan ba, ganau ne ni ba jiyau ba, ko dai ya san wani ɗan siyasa
Tun yanzu
Haka.
ko ya san wani babba a ƙasa Ko basaraki.
Ko basarake.
Sannan za a ɗauke shi.
Sannan za a ɗauke shi aiki.
Aikin sai da ran.
Yawwa, kuma majoritin su ma ɗin za ka ga yaran in ka duba shekarun nasu akwai wauta a ciki.
Ya
Amma akwai waɗanda wallahi sun kai sun je sun nema, sun nema. Ina da yaran da sun nema waje, akwai yaron da ya zo ya samu ya ce neman aikin soja na biyar kenan yake.
Amma bai samu ba.
Kaga shekarun nasa ya tafi.
Ya tafi.
Eh, to duk irin wannan.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum Hajiya, na wuni, na gajiya.
Lafiya alhamdulillah.
Hukuma na muku fatan alkhairi, dan gwagwarmaya, Allah ya taimake ku, Allah ya muku jagora.
Alkasim. To Alkasim, mun gode ƙwarai, mun gode.
Sunana Alkasim Yahaya Unguwa Uku.
Malam Alkasu, muna jin ka.
Ni Hajiya, ni abin da nake so mutane su ba da haɗin kai shine na farko, kamar yadda ake ta faɗa. Addu'an nan dai gaskiya ni ba za a yi sakaci da ita ba, dole ne mu dage mu rage surutai mu daga ƙasa, waɗanda za su yi aiki kamar jami'an tsaro, 'yan bijilance, duk koma waye daga ƙasa, dole tsaron nan daga ƙasa za a faro shi.
Haka.
A ci gaba da bada gudunmawa, sannan al'umma a rage yawan aibatawa da yawan surutai marasa amfani, a tasa addu'ar nan a gaba yadda aka so aka yi matsalar shinkafa da matsalar tsadar rayuwa a baya. Ake cewa ba a baya a Najeriya wake ya kai 6,000 kaza ya riƙa karyewa, Allah ya karya abinci. To da izinin Allah ba wani abu da ya gagari Ubangiji. Limamai, manya, dattawa, yara, kamar yadda aka dukufa da addu'a wannan lokacin Allah ya kawo mana sauƙi. To ina ganin harkar tsaron ma mu ci gaba da addu'a, sannan masu yin aikin su mu ci gaba da ƙarfafa musu gwiwa, mu ci gaba da yin musu addu'a, Allah zai taimake su, Allah zai musu jagora, babu abin da ya gagara Allah. Ina ganin ni abin da nake ganin ya kamata mu yi kenan. A tashi lafiya, kuma Allah ya muku jagora.
Amin, amin. To muna godiya sosai.
Limamai ai suna addu'a.
Sosai, wallahi, kullum cikin ake, kullum, kullum.
Suna addu'a sosai. Ba manbarin da za ka je.
Kuma addu'a ce sai da aiki.
Kwarai da gaske.
Amma addu'a tana da muhimmanci.
Haka. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mahasa rediyo, Mahasa rediyo, da Hausa muke magana.
Da Hausa muke magana.
Da talabijin ba.
Hello?
Muna jin ka.
Muna tare da kai, Mala Almiskin.
Mahasa rediyo da talabijin har da dandalin sada zumunta. Ina muku fatan alkhairi
Duka da Hausa muke
Da Hausa muke
iyalanku baki ɗaya, kuma Ubangiji Allah ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Kina tare da Muhammad Almiskin.
To Muhammad, muna jin ka.
Wallahi Hajiya Gambo, kawai dai abin da zan fara faɗa sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un.
Amma maganan da kuka fara sawa ta Bulama Bukarti, ku ce masa ya turo muku abubuwan da na rubuta a BBC ya gani, inda ya cika ɗan gwagwarmaya ne shi, ya turo muku ku gani. Saboda haka kina ji ko Hajiya Gambo, wallahi al'azimu duk wanda kike ganin ɗan gwagwarmaya ne, talaka ne, shugabanni ne, duk suna da hannu wajen wannan matsalar ta arewacin Najeriya. Saboda duk yawancin su kina gani ko wallahi al'azimu Hajiya Gambo, wani ma dukkan
Eh, ai na jiyo shi.
nake jan hankali akan arewa za ta fada matsala, amma ba sa ɗauka. Ya turo muku me na faɗa lokacin da aka saci ɗaliban kankara, ya turo muku kuma ya gaya muku irin zagin da na sha wai saboda ba ‘ya'yana a ciki. Abin da na faɗa, na ce ba maganan kuɗi, abu ‘yan ta'adda cikin daji a yi kare jini biri jini.
Wannan shine.
Yawwa, saboda haka samu kuɗi to ba su samu ba.
A daina ba su kuɗi. Kawai.
Gobe ba za su dawo ba, in sun dawo gobe sojoji na jiran su. Jibi sojoji na jiran su. Da yanzu an yi jana'izar ta'addanci a arewacin Najeriya. Kin gane ko? To nace tun da kuka ba su kuɗi, suna da bindiga 10, yanzu za su yi 100. Kuma suna da mambobi guda 100, yanzu za su samu 1,000. Shi kansa Fulani Bukartin har yana daga cikin masu cewa a duk abin da gwamnatin Najeriya za ta yi, ta yi, sai an fito da yaran nan kar a cutar da su. To ba Hajiya Gambo, tsautsayi ne baya wuce a rana. A tun farkon nan, tun kafin ɗan zaki ya girma, ya kamata a yi taka birki. Amma suka zo suka yi waye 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 waye, to ga nan ga abin da ya faru. Ai dama na ce tun da aka bada kuɗi aka fito da wannan ɗaliban kankara, Najeriya ta zama bebiya, yan ta'addan ƙasar waje ma za su yi go su kwaki rabansu.
To Muhammad, lokacin mu ya cika cif cif.
Lakurawa. Ku tashi lafiya, mai magana Muhammad Ali.
To muna godiya, wallahi lokacin mu ya cika cif cif kuma da
Magana fansan nan yana da matsala gaskiya.
Gaskiya ne.
Sosai.
To ni ma ina bayan sa gaskiya.
Amma kuma abin mamaki, sai a kama wani a bada kuɗin, sai a kama wani a ƙi bada kuɗin, a kashe shi. To kaga wannan abin ya da matsala shi ma. Ya kamata in za a daina, a daina gaba ɗaya.
Akwai aya tambaya
Kowa aka kama, kowa aka kama, a daina
Kawai shi ne.
To Allah ya sa mu dace.
bada kuɗi.
Allah ya sa mu dace.
Kawai wannan shine.
To kuma da na san da dai magana a baki, amma kuma lokacin mu ya riga ya cika cif cif, magana ba ta karewa.
Allah ya samu dace. Masu kallo da sauraro, shirin Ina Muka Dosa kenan ya zo muku kai tsaye daga tagwayen tashoshinmu, daga Muhasa Rediyo da Muhasa Talabijin, da Hausa Muke Magana. Mun tattauna tare da Comrade Ambassador Tasi'u Idris Soja, shugaban gudanarwar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa baki ɗaya, da kuma Abdullahi Musa Huguma, wanda suka yi fashin baki da sharhi akan abin da muke tattaunawa. Sunana Binta Abba Ya Kasi, a madadin Hajiya Gambo Mustapha, a madadin dukkan waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, Fatima Muhammad Adam da kuma Mubarak Bello Bichi, sai kuma Baba Hamisu Magashi a rediyo, kuma akwai Habu Abubakar Sadiq. Nake cewa ku biyo mu ranar Laraba idan Allah ya kai mu, insha Allahu za mu sake kawo muku wani sabon shirin. A huta lafiya.